Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da zuwa Bash Trading Hub. Na fatan Allah ya karɓi ibadunmu. Wannan update ne zan yi na bayan sallah, na ce insha Allah za mu koma trading ba kama kafar yaro. So ya Allah ya karɓi ibadunmu kuma ya sa mu dace sosai, amin. Abin da nake so in gaya muku shine ba shawara bai fi kwana 10 ko 9 ya rage za a Bitcoin halving ba. So before Bitcoin halving, ana da buƙatar mutum idan ya ga project yana da kyau, yana da lower market cap, sai ƙoƙari ya sa ya je ya siya. Jama'a, na daɗe ina muku magana ko cewar kafin a shiga bull run ake tambaya wai kafin wai a shiga irin altcoin, tunda an shiga bull run yanzu sai dai tashin altcoin ake da buƙata yanzu, irin Bitcoin halving da sauransu. To abun ba ya kasance ka iya technical analysis, ka iya fundamental analysis. Wannan date ɗin zai zo, akwai CPI guda biyu da za a yi akan cryptocurrency. Wala Allah ya iya ba mu positive, wala Allah ya iya ba mu negative. Muna expecting Allah da za a samu positive ne ma insha Allah. Tunda abin da nake so ku fahimta a nan gurin ko, akwai yiwuwar Bitcoin ya kai dala 150,000, 70, dala 200,000. To amma kar ka sake wai baka technical analysis, baka fundamental analysis, komai zai iya canjawa, za kuma iya samun retracement. Kai dai abin da za ka yi, ka yi abin da kasuwa take, ka kuma nemi project masu kyau. Na ce ku je ku riƙe Grim, kuma na gaya muku jama'a, Rune is coming insha Allah. Sannan ga wani Pepe BRC 20, gaskiya a private signal na bada shi, ya kusan yi mana 7x daga ranar da ne muku bidiyo, bai fi kwana 5 ba kenan ko, ya yi wa mutane 7x. Ka je ka duba shi, Pepe BRC20. So insha Allah in the next video zan ga me ya kamata in gaya muku. Lalle mutane su nemi project masu kyau, masu kyau, masu lower market cap, su afta musu kuɗi insha Allah. So bara mu ga in the next video me ya kamata mu ce. Bash Trading Hub, sign out.